Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Akan mummunan ruwan bamabaman da sojojin ƙasar ta Najeriya suka zazzaga wa 'yan maulidi a Tudun Biri da ke jihar Kaduna a ƙasar ta Najeriya. Asirin dai waɗanda suka aikata wannan mummunar aika-aikan ya tonu. Haka zalika dai za dai ku da Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar ta Najeriya, ya bayyana kan cewa dole sojojin da suka aikata wannan ɗanyen aikin sai sun ɗanɗana kuɗar su. Haka zalika dai kuma za dai ku da mataimakin shugaban ƙasar Kashin Shatima ya bayyana kan cewa akwai ayyuka guda biyar waɗanda za a yi a ƙauyen Tudun Biri sakamakon rage musu raɗaɗin wannan aika-aika da sojojin ƙasar suka musu. Za a gina musu asibitoci da ɗakunan kwana gami da shaguna da kuma makarantu da dai wanda zai rage musu wannan raɗaɗin aika-aikan da aka musu. Haka zalika dai kuma za dai ku da tsohon sarkin jihar Kano Sunusi Lamido shi ma dai ya bayyana wasu shawarwari ga sojojin da suka aikata wannan ɗanyen aikin. Haka zalika dai kuma za dai ku da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ita ma dai ta bayyana akan cewa ta ɗauki gagarumin darasi akan wannan mummunar aika-aikan da jami'anta suka aikata wa 'yan maulidi, akan cewa tabbas wannan darasi ne babba wanda kuma hakan zai ba su ƙara musu ƙarfin gwiwa gurin tabbatar da irin ayyukan da za su ringa yi domin kai farmaki da kuma jefa bama-bamai. Ma sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Har yanzu dai ana ci gaba da ƙara bincike da kuma zaƙulo waɗanda suke da hannu a kan wannan mummunar ɗanyen aika-aikan zazzagar ruwan bama-bamai akan mutanen da ba su ba su gani ba, 'yan maulidin da aka kashe akalla sama da kimanin mutum 120 tare kuma da jikkata akalla sama da mutum 70 a wannan aika-aikan da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka aikata, gagarumin abin kunyar da ya gagarumin matuƙar kiɗimta al'umma da kuma tofin Allah tsine game da Allah wadai akan wannan ta'asan da suka aikata a halin ga jami'an tsaro. Ba je an kashe 'yan ta'addan da suke addaban al'umma ba, an zo an kashe mutanen da suke gudanar da ibadan maulidi. Mataimakin shugaban ƙasar Kashin Shatima da tawagar gwamnatin tarayya sun kai ziyarar ta'aziyya zuwa ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna. Mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya Kashin Shatima ya ce gwamnatin tarayya za ta sake gina garin Tudun Biri bayan harin bam da ya mummunan barna a makon jiya da ya gabata. Mataimakin shugaban ƙasan wato Kashin Shatima ya ziyarci inda abin ya faru, ya ce kuma ya shaida musu aniyar tasa. Sanata Kashin Shatima ya ce mai girma Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar ta Najeriya, ya umarci a fara aiwatar da tsarin Fulako a garin Tudun Biri da ke Kaduna. Bayan haka gwamnatin tarayya za ta gina gidaje da kuma ɗakunan shan magani da kuma asibitocin dabbobi a sakamakon masifar da ta auka wa ƙauyen. Kashin Shatima ya ce akwai tsare-tsaren tallafa al'umma da za a fito da su, sannan za a kawo wuta mai amfani da hasken rana wato sola kenan. Ya ce duk gwamnati za ta yi wannan ne domin rage raɗaɗin mutane akalla sama da mutum 100 da sojoji suka kashe. Mataimakin shugaban ƙasar yana cewa ragowar waɗanda suka ji rauni suna asibitin koyon aikin Bara Dukku ana kula da su. Sanata ya bayyana haka ne a wani jawabi da ya fito ta bakin Stanley Nwakocha. Stanley Nwakocha ya ce an umarci hukumar nema ta shiga ƙauyen Tudun Biri domin taimakawa waɗanda suke buƙatar agaji a yau. Haka zalika sauran jihohin da za a su amfana da tsarin Fulako da za a ƙaddamar a watan gobe sun haɗa da Sokoto, Kebbi, Zamfara da kuma Katsina. Tabbas dai wannan aika-aikan da sojoji suka aikata abun ya yi gagarumin matuƙar tayarwa al'ummar Najeriya hankali, musamman ma dai 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, inda a nan ne dai abun ya faru, ko kuma mace a nan ne dai abun ya jima da faruwa, waɗanda kuma har yanzu dai an gagara shawo kan matsalar. Amma sai dai kuma sojojin ƙasar ta Najeriya sun ce cewa tabbas sun ɗauki gagarumin darasi akan wannan ɗanyen aikin da ma'aikatan nasu suka aikata. Hedkwatan tsaro ta ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa ba 'yan arewa ake yaƙa ba. A jawabin da Janar Edward Buba ya yi watsi da zargin cewa mutanen arewa ake yaƙa a ɓoye, ya ce a gidan soja babu ƙabilar da babu, akwai 'yan arewa, akwai 'yan kudu, kaf 'yan Najeriya babu ƙabilar da babu a cikin rundunar jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya. A sakamakon abin da sojoji suka kira kuskure da ya sanadiyar rasa rayuka a jihar Kaduna, dole aka ɗauki wasu matakai. Gidan jaridar Vanguard ta rawaito cewa daga yanzu kafin sojoji su saki bam, Dole ne a tabbatar da cewa 'yan bindiga da 'yan ta'adda za a hallaka a harin, ba wai bayan Allah ba. Masifar da ta auka a mutanen Tudun Biri a ranar Lahadi ya jawo za a riga kafa-kafa bayan zanga-zanga da kuma suka da aka yi da aka taiwa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya. Daraktan hakan labarai a hedkwatan tsaro a Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya ba da tabbacin cewa za su kiyaye aukuwa marasa laifi. Janar Edward Buba ya ce kafin su harba bam a wuri sai sun samu tabbaci 100% cewa 'yan ta'adda ne ba abokan 'yan ta'adda ne abokan gaba da ake tunani. Daga yanzu za mu tabbatar da abokan harinmu kafin mu saki bama-bamanmu. A matsayin dakarun sojojin Najeriya, za mu ci gaba da yin aikinmu tare da bin dokokin yaƙi wanda a kullum muke la'akari da su a aikinmu. Akan abin da ya faru a Kaduna, a kowace sojoji sukan koyi darasi domin kiyaye gaba. Sojoji za su yi hattara da kyau, za mu tabbata ba mu sake samun irin haka ba nan gaba. Don haka muna ƙara kira ga al'umma da su kwantar da hankulansu, domin tabbas akwai ayyuka da kuma darasuka da muka ɗauka da dama, kuma muna son 'yan Najeriya da 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya da su sa a ransu cewa ba wai 'yan arewa muke yaƙa ba, muna gudanar da ayyukanmu ne akan 'yan ta'adda da kuma abokan gabanmu. Don haka muna son 'yan arewa su sani cewa a gidan soja ba irin ƙabilar da babu. Don haka wannan kalma da kuma zarge-zargen da ake akan cewa 'yan arewa ake yaƙa, wannan ba daidai ba ne, kuma kazalika ba adalci ba ne ake furta mana. An dai jima dai ana gudanar da irin wannan ɗanyen aikin a arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ke ƙara ciwa al'ummar ƙasar, musamman ma 'yan arewa, tuwa ƙwarya kan irin wannan ɗanyen aikin da ake aikatawa wurin kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Kuma abin haushin ma wai a ce jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ne dai suke aikata irin wannan ɗanyen aikin akan fararen hula, mutanen da ba ruwansu. Wannan kisan 'yan maulidin da aka yi ba shi ba ne karo na farko. Tun a 2015 ake aikata irin wannan ɗanyen aikin akan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Sojoji suke zazzaga musu ruwan bama-bamai, wanda hakan ke ƙara cima 'yan arewa tuwa ƙwarya akan menene dalilin da yasa duk irin wannan ta'addancin da kuma kashe-kashen da sojojin ƙasar ta Najeriya suke wa mutanen da ba su ba su gani ba suke bayyana a bisa kuskure, me yasa a iyakan 'yan arewa abin ke faruwa? Kuma abin ya faru na ɗaya an ce kuskure, na biyu an ce kuskure, na uku an ce kuskure, na huɗu an ce kuskure, ga na biyar ga kuma na shida ya ƙara faruwa a Tudun Biri da ke jihar Kaduna, inda a nan ma dai aka kira abin da sunan kuskure. Shin yaushe za a daina aikata wannan kuskuren a arewacin ƙasar ta Najeriya? Shin jami'an tsaron da suke aikata wannan aikin ba su san aikinsu ba ne, ko kuma a'a kawai akwai wata ƙulla-ƙulla a ciki ne? Me yasa abin ya fi tsamari a yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika abin baya faruwa kudancin ƙasar sai dai a arewacin ƙasar? Shin ko a'a arewacin ƙasar ne suka fi fama da 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga, shi yasa hakan yake faruwa a arewacin ƙasar ta Najeriya, ko kuma a'a akwai wata munamuna ce a ƙasa? Duk da irin tambayoyin da 'yan arewacin ƙasar kenan suke yi wa jami'an tsaron rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya da a fito a musu bayani, yayin da su kuma suka fito suka bayani akan cewa a daina danganta wannan abin da akan cewa 'yan arewa ake yaƙa, domin gidan soja ba irin ƙabilar da babu, kuma kazalika ba irin yaren da babu. Tabbas dai wannan harin dubbannin al'umma sun yi Allah wadai da wannan kisa da kuma jikkata dubbannin al'umma da aka yi. Duk da dai ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, wato Badaru Abubakar, tsohon gwamnan jihar Jigawa, ya bayyana akan cewa za su biya diyyan waɗanda aka kashe, duk da 'yan Najeriya gani suke koda ko an biya diyyan ba fa lallai ba ne ya kai ga hannun waɗanda aka aikata musu wannan mummunar ɗanyen aika-aika, sai dai kawai hukumomi da kuma shugabannin yankin ne su ne za su hau kan abin su zauna, sai abin da waɗanda aka aikata musu abin sai abin da suka gani.